Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da yau, barkanmu da warhaka, sannunmu da kasancewa tare da ku a cikin wani sabon shiri na Ƙwarya a Ragaya. Shirin Ƙwarya a Ragaya shiri ne wanda sashen labaru da al'amuran yau da kullum na gidan rediyo da talabijin na Bakandamiya ke kawo maku. Rahotonmu na farko a cikin wannan shiri, za mu leƙa ƙaramar hukumar Rimi, inda za ku ga yadda aka gudanar da gasar ƙwallon ƙafa wadda Injiniya Sirajo Yazid Abukur ya ɗora kofi domin haɗa kan matasa a ƙaramar hukumar ta Rimi.
Gaskiya ga malam, gode ma Allah, ƙwallon ka goma.
Ku yi haka nan wajen. Da Allah a sa duwan nan.
A gyara, a maza da Allah. A taimaka mana hili.
Hello, hello, hello. Hello, hello, hello. Hello, hello. Hello, hello. Hello, hello, hello.
Dubu jiran ɗaya. Dubu jiran ɗaya ɗaya ya zo ya biya mu dubun buƙata. Al'umma malamai magada annabawa.
Wanda suka samu halarta wannan guri mai albarka, akwai ciyaman na APC Rimi Local Government, wanda jama'a muna muku gudun da buƙata.
Ne ciyaman na wasanni cikin Rimi Ward. Mun jagoranci wannan wasa tsawon sati 11. Mun fara cikin nasara, mun kare cikin nasara. Daga cikin abin da in ko kusan yana iya cewa akwai abin lura ga kowane mutum a nan, mutanen da ke cikin garin Rimi suna tare da shauƙi da jin daɗi da walwala. Ganin yadda muka samu jajirtacce mai girma MD Ciroma ya kula da ɓangaren matasa da ɓangaren harkar wasannin ƙwallon kafa. Kusan muna iya ganin dai daga bakin tasowar mu ko mun binciki tarihi a baya, kusan ba a taɓa samun wani mutum da ya taso a cikin ƙoƙon local government ya kula da matasa ɓangaren harkar wasanni. A kowane lokaci yakan ziyarce su harkar training, ya je club club, in ana friendly match zai kirawo mu ta waya cewa ciyaman ya ake friendly match, ya je don ya duba kusan matasan shi. Sannan kuma ya assasa shi wannan competition don ya motsa zukatan matasa a cikin wannan ƙoƙon local government tamu baki ɗaya. Kuma ga abubuwa alkhairi nan kowane mu ya gani. Duk wani club da ya buga wannan kofi akwai kyauta ta jezi da ƙwallo mai girma MD ya bashi, da ma kuma wasu alƙawulla da ya mana waɗanda kusan ba mu faɗa ba saboda wasu dalilai. Insha Allah ta'ala kila za a ji wasu daga baya a nan gurin, ko kuma daga baya wasu za su biyo. Amma dai gaskiya muna cike da farin ciki 100% irin wanda ba mu taɓa haɗuwa da shi tun a karamar hukuma. Gaskiya ce ga wani mutum nan ya ba kulab 12 cikin Koko Ward, ba local government ba, ward kaɗai, ce ya ba su kayayyakin da ake buƙata na wasanni. Gaskiya muna godiya ga girma MD kusan kulawa da ya bamu. Allah ta'ala ya ƙaro girma, ya ƙaro ɗaukaka, abin da yake nema na alkhairi Allah ta'ala ya ida shi a ƙarshe domin amfani in ya ƙara matsawa a matakin da.
In yi bayani akan wannan maganar da ta tsaida mu a nan, a maganan 'yan ƙwallo Wanda gasar da aka sa wadda aka yi mata inkiya da sunana. A bayani na da na ce zan yi guda ɗaya shine, insha Allahu, kamar yadda muka yi magana da shi ciyaman na wannan ƙungiya mai albarka, ya gaya min cewa akwai yara 'yan wasa waɗanda suka yi fita zarra tun daga goalkeeper number 1 har zuwa wanda yake buga number 11. A wannan wuri ina son in kaddamar da waɗannan mutane guda 11 tare da wasu wanda muka zauna muka fidda sunayensu cikin wanda suka taka wasa. Za mu haɗa club, wanda shi wannan club za mu ba shi suna Rimi Mun Gani a Ƙasa Club. Waɗannan wanda suka yi zara, za mu je sauran ward guda tara na ƙaramar hukumar Rimi, mun haɗa da sauran ƙungiyoyi na wasan ƙwallon ƙafa na sauran waɗannan ward ward, za su hiddo su ma zaratansu guda 11 ko kuma team yadda ake haɗa team. Wannan team mai albarka wanda aka fidda yau zai zagaya, zai buga wasa da kowane team kamar yadda aka yi wannan tsarin na na cikin Rimi Ward. So wannan team za su sake bugawa dukkansu. A ciki za mu ƙara fidda zarata a kowace ward mutum, shi ma za mu ƙara fidda team. Wannan team da za mu sake fiddawa shi ma za mu yi mai suna Rimi Local Government Mun Gani a Ƙasa team. Insha Allahu wannan team za mu yi mai registration, za mu sama mashi manager, za mu sama mashi coach, kuma zai yi challenging duk club ɗin da yake a cikin jihar Katsina baki ɗaya. Wanda wannan challenge ɗin da za a yi da kuma sadda za mu fidda, in Allah yarda, cikin matasan 'yan ƙwallonmu za mu yi bakin ƙoƙarinmu duk hanyar da muke da ita da dama da arzikin da Allah ya mana, za mu ga cewa daga cikin indigene 'yan Rimi waɗanda suke da wannan basira ta taka ƙwallon ƙafa, da izinin Allah sai mun ji ɗaya daga cikinmu a club wanda ya shafi Katsina United ko Kano Pillars ko kuma uwa uba a ce Super Eagles. Daga nan kuma idan muka ci gaba da samun abin da muke so, in Allah yadda sai mun samu ɗan ƙaramar hukumar Rimi wanda zai fita kamar yadda muke ganin 'yan ƙwallo a duniya, mu ma za mu fidda wani gwarzo ko gwaraza wanda za su je su taka ƙwallo a ƙasashen duniya. So a daidai wannan lokaci, saboda ƙurewar wannan lokaci da muke da shi, zan ba da dama ga shi mai jawabi ya haɓaka ya zo ya kira mutane waɗanda za su ba da wannan kyaututtuka da kuma wanda zai yi bayani na ƙarshe tare kuma da rufe addu'a.
Muna godiya mai girma ciyaman na APC Alhaji Nasiru. A girma akwai sauran club guda ɗaya. Sannan muna so mu kirawo shugaban
To kare coach.
Yawa.
Ka ba shi hanya mana ka
Ɗan wasan Old Juventus suna ina ne? Ku zo a baku kofi mana. Ɗan wasa na Old Juventus, ku biyo layi mana. Ɗan wasa na Old Juventus wanda su ne suka lashe wannan gasa. A halin yanzu gasa akwai Kamala Audu, akwai Kamala Audu, akwai Babel, akwai Yahaya Eto, akwai Naziru Kulli, sannan akwai Kudiji, sannan akwai kuma Balkifa Lado, sannan kuma akwai Alilawai. Ibrahim a yanzu shine wanda zai kaddamar da wannan ga coach, ga kautin Bello Audu. Tsoho tsoho mai daka wa yaro kashi.
Yanzu kofi kenan wanda Injiniya Siraje Yazid Abubakar zai ba da hannun kaftin na Siraje Yazid Rusa 2021. Injiniya Siraje Yazid Cup, alhamdulillah. Zo ƙarshen wannan taro mai albarka, da fatan dukkan waɗanda suka zo wannan taro a wurin da lafiya, muna son Allah mai da su gida lafiya. Mun gode tsoho, yaro, babba da matashi wanda zuwa wannan taro mai albarka. Muna godiya ƙwarai da gaske. Allah ya bar zumunci, Allah ya ƙara rufa mana asiri, Allah ya ƙara ɗaukaka, Allah ya ƙara ɗaga wannan ƙungiya tamu mai albarka, wato Rusa Rimi Unity Sport Association. Sannan kuma yanzu ga nan muna shan
Masu kallon mu, gasar ƙwallon ƙafa kenan wadda muka ɗauko maku daga ƙaramar hukumar Rimi, wadda Injiniya Siraja Yazid Abukur ya ɗora kofi domin haɗa kan matasan ƙaramar hukumar Rimi kafatanninsu. Daga wannan kuma sai mu leƙa majalisar dokoki ta jihar Katsina, inda kakakin majalisar dokokin Honorable Tasi'u Musa Mai Gari ya karɓi bakuncin wasu 'yan ƙungiya ta Miyetti Joɗe Jam, wato mai taken "Mu haɗu mu zauna lafiya", ƙarƙashin jagorancin Suleiman Isa Bindawa, suka kai masa ziyara domin bayyana irin ƙudurorin da suke so 'yan majalisun su yi domin jihar Katsina ta zauna lafiya.
Kakakin majalisar dokoki, wannan dai su ne kaɗan daga cikin escom wanda waɗansu ba su samu damar halarta wannan wurin ba saboda matsalar network da ba mu samu sadarwa da su ba. A makasudin abin da ya kawo mu wannan wuri, mu kawo maka ziyarar girmamawa da kuma sanar da kai manufar wannan ƙungiya da ayyukan da take yi da kuma burin da muke so mu cimmawa da kuma taimakon da muke nema gare ka da sauran abokan aikinka. Ya mai girma kakakin majalisar dokoki na jihar Katsina, wannan ƙungiya mun kafa ta ne domin a abubuwan da muka lura da su suna faruwa a jihar nan da ƙasar nan baki ɗaya. Sannan babban manufarta shine ya haɗa kan makiyaya da manoma don samar da zaman lafiya ga al'ummar ƙasar nan da kuma sada zumunci tsakanin al'umma. A fahimtar mu, wannan abubuwan rasa su su suka kawo mu ga irin halin da muke ciki yanzu. A da kowa ya sani manomi da makiyayi 'yan uwan juna ne kuma abokanan juna ne, domin kana iya yin noma ka kiya makiyayi ya zo ya kiwo a gona ka, kai kuma ka neme mataki. To yanzu sai aka ɗan samu wa'annan matsaloli. Kuma dukkan abubuwan da ke faruwa a fahimtar mu tsakanin dai manoma ne da makiyaya, domin a arewacin Najeriya in dai baka noma kana kiwo. To saboda haka shi yasa muka yi tunanin cewa mu kirkiro ita wannan ƙungiya domin ta haɗa kawunan wa'annan mutane domin a samu kyakkyawar fahimtar juna. Kuma wannan ƙungiya ita tana da bambanci da sauran kungiyoyi, domin kowane kungiyoyi sukan kirkiro ta ƙungiya ta kabila su kaɗai. To ita wannan kungiyar ta makiyaya ce da manoma da duk wata kabila da ke cikin Najeriya. A matsayina na ciyaman na wannan ƙungiya na jiha, sannan kuma ina ciyaman na kwamitin amintattu na wannan ƙungiya na ƙasa. A duk inda aka tsara aka shirya cewa za a kafa esco nata, za a shirya da manoma da makiyaya, za a garwaya. Dan Bahaushe ya ce idan baki na haɗuwa zuciya ba ta ɓaci.
A nan idan muka tafi kudu, tunda ina magana ina cikin kwamiti na ƙasa, idan muka tafi kudu maso kudu za mu kafa Hausawa da Yarbawa da Inyamurai. In muka tafi kudu maso arewa, kudu maso yamma, za mu kafa Hausawa da Yarbawa da Fulani. Saboda haka ko ina za mu kakkafa mu jawo kowace irin kabila da babbar kabila da karama. Wannan shine dalilin da ya sanya muka shirya ta zama wake da shinkafa domin a samu haɗin kai a wannan ƙasa. A fahimtar mu a yanzu abinda ƙasar nan ke so ba magana take so ba ta ƙabilanci, abinda take magana ya za a haɗa kan al'umma. Ba magana cewa wannan ƙabila ta ce ko wannan jinsi na ne ko wannan wani abu. Shi yasa muka yi hasashen wannan kuma muka kirkiro tare da wasu ƙwararrun mutane a cikin wannan tafiya kuma sun taimaka mu.
الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على نبي الكريم. Shugabanni na wannan ƙungiya mai albarka da sauran mambobinta wanda suke na jihar Katsina gaba ɗaya, assalamu alaikum. Godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda ya kawo mu wannan rana mai mahimmanci wanda muka zo muka zauna da ku. Na farko na mu muku murna akan zaɓuɓɓukan da kuka yi. Na biyu, mu ji koke-kokenku ta inda majalisa za ta shigo ta taimaka abubuwa su tabbata. Na yi matuƙar farin cikin wannan ƙungiya taku, ba don komai ba saboda kun kawo ta a lokacin da ake buƙatanta. Ta zo a lokacin da za ta yi amfani. Ana magana ta makiyaya da manoma. Kowa wanda ke jihar nan da sauran jihohin da suka kewaye mu ya san halin da muke ciki a yanzu. Kuma in aba'isin wannan abun shine ya faro ne daga kan wannan bari da aka yi na makiyaya da manoma suke zaune hakanan kowa yake yadda ya ga dama. Da Allah ya sa tun da farko an kalli wannan matsalar, cikin ikon Allah yanzu da mun samu sauƙin wannan. Ya zama dole a gare mu a matsayinmu na shugabanni mu kalli wannan koke naku, mu ga kuma ta inda za mu shigo mu yi abin da ya dace. Domin yin abin da ya dace. Dama mu matsayinmu a matsayinmu na 'yan majalisa shine mu saurari koken jama'a, mu ga kuma mun yi abin da ya dace. Dukkanmu da kuka gan mu 34 a nan, babban muhimmin aikinmu shine mu saurari koken jama'a, mu kuma yi doka. Ina tabbatar muku za mu kalli wannan tsari, mu especially magana da kuka yi ta hana cin burtali. Wannan ba ƙaramin abu bane, abu ne mai muhimmanci, wanda wannan yana ɗaya daga cikin abin da yake kawo fitintunu tsakanin manoma da makiyaya. In har za a kewaye wannan burtalin nan, kuma shekara 100 da ta wuce yana nan, amma wani ikon Allah yanzu kowa san kai ya sa sai ka zo ka san wannan wuri burtali ne, ka san burtalin nan dole dabbobi suke bi, sai ka zo ka cinye shi ka maida cikin gonarka, wanda kuma sai sun zo wucewa ka ce amma ɓanna. Kun ga wannan abubuwan dole sai mun kalle su, dole sai mun gaya za mu gyara, dan shi zai kawo mana sauki. Magana ta tsari na kiwo irin na zamani ya zame mana dole, ya zame mana dole. Dukkan kunan kuna ganin yadda ake ci mana mutunci a ƙasashen nan na kudu. Ba don komai ba, mutanenmu na da arziki, suna yawo da arzikinsu, suna kai arziki wurin, amma kullum ana musu wulakanci, ana ci masu mutunci saboda kawai sun je wurin domin dabbobin su samu abinci. Kun ga ya zame mana dole, muke da wurin nan, muke da wurin noma, muke da komai, amma ya zama dole mu fiddo tsari wanda za mu ga cewa mu nan wurin mun taimaki makiyayanmu, ba sai sun tafi wata ƙasa ba. Gwamnati ta shigo cikin wannan abu.
Ina tabbatar muku gwamnati ta shigo cikin wannan abun. Mai girma gwamna da shugaban ƙasa sun zauna an yi magana, har gwamnatin tarayya ta ba da wani abu wanda za a zo a taimaka a ga an yi wannan abun a ƙasar mu. To muna tabbatar muku wannan shi ma yana nan a kai, da shi da yin borehole borehole a ko'ina, hamma da yin dam dam inda ya kamata a yi domin a hana wannan tafiya. Haka makarantu ko ina ana so ana na ana fiddo inda za a ga cewa ya dace a musu makaranta, a musu dam, a musu wurin kiwo, so that ba sai sun tafi wata ƙasa ba. Duka wannan abin ya faro ne mun kalla saboda makiyayanmu da suke tafiya ƙasashen nan na kudu, su je can nan wurin yaran su suke lalacewa, su koyo wannan shaye-shaye da abubuwa iri-iri. Yanzu gashi abin ya zo ya cinye mu muna zaune. Kun ga ya zama dole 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 mu ne mu ga cewa mun shiga wannan abu mun taimaka. Ina tabbatar muku wannan insha Allah da gwamnatin jiha da gwamnatin tarayya sun haɗa kai na yadda za a samu sauƙin wannan abu. Duka hadda yadda za a gyara tsarin iliminmu na makarantun allo da na boko su yi tafiya ɗaya, ya zamanto cewa a duk kamar yadda dama yake kun sani cewa duk makarantar da take ga ta makaranta ce ta boko, dama tilas ne dole dole sai an samu malamai na addini a cikinta. Ana so a haɓaka wannan abin ya zamanto malaman addinin malamai ne da yawa, kuma malamai na addini wanda za su tsaya su taimaka su ga cewa sun taimaki yaran tun suna ƙananan su. Dan in baka taimaki yaro ka bashi ilimi tun daga farko yana ƙasa har ya taso ba, to ko ya girma babu yadda za ka iya sarrafa shi, saboda sai da wannan abin na ƙasa ake yin sama. Insha Allah muna muku alƙawarin duka wannan abubuwa dama suna nan akan hanya, kuma za a ci gaba, kuma in Allah ya yarda ba da daɗewa ba za ku ji mu wannan doka mun yi ta da sauran abubuwan nan da gwamnati suke zaune suna ta shiryawa an tabbatar da su. Ina muku godiya kuma ina nuna muku farin ciki na cewa mu 'yan majalisa da muke wakiltar jama'a, sai in ce ma mun fi ku farin cikin wannan abu da kuka zo da shi. Ba don komai ba, saboda wani abu ne muke cikin wani hali yanzu wanda mu da ku duk mun sani. Mu da ku mun sani abin nan ya wuce kamar yadda kuka faɗa, haɗin kai ne na manoma da makiyaya, ba wai magana ce ta Bafulatani da wani yare ba. Mu dukan mu a nan ba mu da bambancin ka ce wannan Bafulatani wannan Bahaushe, dukka ba wani bambanci, amma ku ga abin da yake faruwa. So abu ne yanzu yaya ne za mu yi mu gudu tare mu tsira tare, ya za mu yi mu haɗa kanmu mu ga cewa mun taimaki ƙasarmu, mun taimaki yaranmu, mun taimaki matasanmu. Wannan abubuwa da yake faruwa Allah ya kawo mana sauƙin shi. Mun gode ƙwarai, Allah taimaka, Allah mai da kowa gidan shi lafiya.
To masha Allahu, daga wannan kuma sai mu leƙa babban ɗakin taro na Katsina ICT Center, inda ake gudanar da gasar gwada fikira ga dukkanin matasan da ke jihar Katsina, wanda ƙungiyar nan ta Katsina Talent Hunt take shiryawa a ƙarƙashin jagorancin Architect Faisal Jafar Rafin Daɗi.
Katsina National Talent Hunt babbar santa ce, mai ci gaba ga matasa wannan hujja ce. To mu yaba wa Baba Masari dan ya tantance ayyukan da kuke yi da haɓaka ƙwazon daga mai fikira. Katsina National Talent Hunt babbar santa ta ƙwarai. Masu kula da matasa masu fasaha har da mafikira. Baba Masari na yaba aiki wanda kuke jihar Katsina.
Katsina National
Talent Hunt babbar santa ta ƙwarai.
Masu kula da matasa masu fasaha har da mafikira. Baba Masari na yaba aiki wanda kuke jihar Katsina.
Da Rabbi Ubangiji zan fara mai zafi.
Wanda ya ƙirƙiro ta yadda za a taimaki matasa a ba su ƙarfin gwiwa su fito da basirar da Allah ya ba su, ko kuma in ce fikira. To shine makasudin wannan initiative na mai girma gwamna. Abin da ya ce kaman Coca-Cola ce ko wine, idan ka girgiza ta za ta fito ta yi kumfa.
To abin da muke shi talent hunt abu ne wanda zai girgiza mata, ya ba da ƙarfin gwiwa ga matasa su fito da basira, matasa su fito da basira da Allah ya ba su. To muna godiya bisa ga goyon baya da muke samu da kuma ƙwarin gwiwa da kowannen mu muke ba juna. Kuma muna ma mutane sannu da zuwa, maza da mata, iyayenmu, yara da ƙanana. To kamin in zanna zan yi wata magana ɗaya wadda nake so mu gane wannan abin da kanmu muke mawa. A wani abu ne wanda zamani ya zo da shi cewa ana son wace hanya za a ƙirƙiro wadda matasa za a yi encouraging ɗinsu har su nuna su fice a duniya. Ita talent hunt ba wuri ba ne ba wanda wai zai a ɗauko kuɗi a baka, a'a, wuri ne wanda za a tallata ka, ka san abin da duniya ta sa gaba, ka yi fice wanda za a samu nasara. Kuma bisa ga wannan aiki da muka fara tun shekarar da ta wuce, mun samu nasarori da yawa wanda yara guda tara suna ƙasar waje yanzu ta sanadiyar wannan talent hunt ɗin. Mai girma gwamna kuma ya ba first class ɗin da suka gama Umaru Musa Yar'adua guda 33 aiki. Sannan kuma yara da yawa wanda wasu kafintoci ne, wasu ƙira suke yi, sun samu karbuwa, sun samu kwastomomi. Yanzu ma haka cikin masu contestant wani da ya fara display ɗin ɗinkuna da yake ya samu mutane sama da 20 wanda suka patronizing ɗin shi. Mun gode ƙwarai. Sauran bayani dai ciyaman ɗinmu zai yi bayani sosai dalla-dalla yadda za a ƙara fahimtar wannan abin da yake sabo ne aka fara a Katsina. Mun gode ƙwarai.
Al'umma, ku taho ku ji baituka na riko akan wata santa mai haɓaka al'umma, sirrin na riko, tare da taimakawa matasa masu fikira na haƙo, wadda Baba Masari shi ya zame mata garkuwa a ƙasa.
Time the program progresses, we'll see how things improve and we'll make it okay. The second apology is that I know many people came from far. You have not wasted your time, but we cannot, we have, the entries we have for this program run into thousands. So there is no how we can handle all of them today. We just want to kickstart today and use the opportunity so that somehow the program people know that it has started and we are going on. So this is just a start, and we wanted to just make a kick-off program. The second glitch we had is that His Excellency had to go somewhere where he thought he would come back here by latest 4 o'clock and be with us. Unfortunately, he cannot be with us. Right now, I think he's just boarding his flight from Kebbi. So I doubt if he can meet us today. But he promised whatever tomorrow, inshallah, he will be with us. That is the second apology I want to give. Now, so we'll do the program tomorrow, I mean the launching, or shall we say the kick-off program tomorrow, inshallah. But today, to make sure that we get into the feeling and we start going, we'll attend to some, just a few of the entrants. Now, the judges, what we did was we sat down and we studied what is it we want in a talent hunt, what is a talent, and what are we hunting for. We went through that process and we have seen it. So we are going to be marking each entry and we'll be piling them up up to the end of the program. Inshallah, we hope by the end of the year we will have finished. The important points, I want this especially the contestants to know when they are coming to present themselves. First, what we are looking for is creativity, because we say talent, so we want to know creativity. A Hausa, hazaƙa kenan za a ce, ƙwaƙwalwar ƙirƙirowa abubuwa. Then we want presentation. Kai kanka ya kake, abin da kake nuna mana ya yake, yana da kyau, bai da kyau, haka nan ka ɗaɗɗora shi ko kuwa ka tsaya ka gyara wani abu mai kyau a ciki.
Then functionality. We want to know what is the use of what you are doing. What is its use? You are not doing something just like that that is of no use to society. Then commercial viability, because the vision of the governor who started this program is also so that youths can have something, and probably even investors will see what you are doing. Some people may come and invest into it and make something out of it, and you too give you an improvement in your life.
Katsina National
Talent Hunt babbar santa ta ƙwarai.
Masu kula da matasa masu fasaha har da ma fikira. Baba Masari na yaba aiki wanda kuke jihar Katsina.
A wannan santa an tallafa al'umma suna da yawa. Masu fasaha a jihar nan ba su da ko kaɗan damuwa. Domin kuwa kita da
Gaisuwa ta ga manyan baƙi da alƙalai da kuma 'yan uwana matasa. Kafin kai ga muhimmin abin da ya kawo ni a nan, zan so in dan ba masu saurare ɗan takaitaccen bayani game da ni karan kaina.
You have 5 minutes.
Okay. Kamar yadda masu saurare ke gani a yanzu, wannan UAVs ne, wato unmanned aerial vehicle da na zauna na yi tsara. Saboda duba ga irin halin da muka tsinci kanmu a wannan ƙasa a yanzu ta matsalar tsaro da muke fuskanta. Shi yasa na zauna na yi tunani, to ta wace hanya ce kamata in yi in bi domin in ba wa jami'an tsaro gudunmawa ta musamman. Ta yadda na zauna na ƙirƙiri waɗannan jirage wanda a yanzu kuke gani a gabana, wanda akan tada a sama, akan tura a sansanin 'yan ta'adda da kuma jeji domin ya ɗan ɗauko coverage da activities da ke faruwa a cikin sassa daban-daban. To, kamar yadda masu ke gani, wannan kuma suna amfani da shi a wajen ɗauko rahotanni na bayanan sirri. Wannan kuma ni na zauna na tsara shi ta siffar tsuntsu wanda akan jefa a sararin samaniya ya zama a camouflage ta yadda ba za a gane shi ba. Saboda sau da yawa za ku ga an tura jirage na sojoji ko kuma wani abu ya yi detecting ɗinsu, radar ta yi detecting ɗinsu. To shi wannan idan yana saman iska za a jefa shi ne kawai dinga shawagi, ana amfani da camera kuma ina gani at the same time, ina controlling, ina using virtual reality, wato glass ne wanda ake sawa. Kuma akan sa shi a television.
Gwamnati da al'umma shi ne na ƙirƙirar kamar noma da abin da zai taimaka wa manoma da kuma fishing. Shi ma na yi iyaka ƙoƙari na kamar injin ɗin casa shinkafa ga shi.
Shi zai cara kan shi, sannan kuma ya baka wutan NEPA. Then another thing is again, wannan abin da kuka gani.
Shi mai kai magana. Wanda ya sa mai.
Da baituka na taso in gaida ke yanzu hajiya gani gabanki a yanzu ni kwa zan so ki murmusa ki mulmusa ki mulmushi ina so ki yi wani fara'a ki ji daɗi ni zan so idan kika ɗago man hannu kwa ni kwa zan so in kin yi mulmushi ga masoya su ma suna so idan kuna buƙatar waƙar kuma na tafi.
Jama'a, na yi takaitaccen bayani ne akan yanda wannan gasa za ta ci gaba daga yanzu har zuwa ranar da Allah zai ba mu iko mu gabatar muku da wanda ya yi zakara a cikin wannan gasa. Kamar yadda kuka ji, an samu Mutane da suka nuna sha'awar shiga wannan gasa har kusan 4,000, mutane 4,000 ne suka cika fom, suka nuna sha'awar shiga cikin wannan gasa. To, saboda ƙarancin lokaci, sati mai zuwa ba za a yi wannan taro ba. Za a yi amfani da wannan dama domin su alƙalai su zauna su tantance cikin 4,000n nan, a tantance, a fitar da waɗanda suka fi ba da sha'awa 200. Waɗannan 200 da za a zaɓa a wannan zama da za mu yi, Allah ya kai mu sati mai zuwa, su ne za su zo su yi gasa, wato su bayyana wa jama'a irin basirar da suke kunshe da ita. A cikin waɗannan mutane guda 200 ɗin ne ake sa ran za a zaɓi waɗanda suka fi fice a kowane fanni-fanni kamar yadda muka bayyana, fanni guda huɗu da muka bayyana: Music and entertainment, ICT, automotive modeling and design, and then art and design. Waɗannan su ne fanni guda huɗu wanda aka ajiye, wanda aka samu masu gasa daban-daban da za su yi fice a kowane fanni. In Allah ya yarda, kamar yadda na ce, sati mai zuwa za mu zauna mu tantance. Namban ya yi yawa a ce kullum za mu zauna sai mun yi a bayyane a gaban jama'a. Saboda haka dole ne mu ware lokaci da za mu zauna mu yi aiki a kai, mu tace, mu rairaye, mu zaɓi guda 200 wanda su ne za mu ba su dama su nuna mana irin hazaƙar da suke da ita a bayyane. A ciki ne kuma za mu zaɓi na ɗaya da na biyu da na uku a kowane fanni. Sannan kuma mu zo mu zaɓi wane ne zakara. In kun iya tunawa, mun ba ku bayani cewa akwai wata dalleliyar mota tana nan a ƙofar shigowa nan. Wanda ya zakara gaba ɗaya, overall winner, shi zai tafi da wannan mota. In Allah ya nuna mana. So ina fata, akwai kuma tsabar kuɗi da za a ba wa waɗanda suka yi na ɗaya, na biyu da na uku. Kamar yadda na yi bayani da aka fara wannan taro, akwai miliyan 5 za a ba wanda ya na ɗaya a kowane category. Sannan akwai miliyan 3 da za a ba wanda ya yi na biyu, akwai miliyan 1.5 da za a ba wanda ya na uku a kowane fanni. So ina fatan za ku yi haƙuri, za ku jira lokacin da za mu sake kiran ku domin ku zo ku gani a bayyane waɗanda suka fi ƙwazo a cikin waɗannan guda 4,000 da suke gabanmu, wanda za mu tantance su. Za mu yi amfani da wani criteria har mu arriving at wannan 200 ɗin Allah ya kai mu. Wannan 200 ɗin su ne za su yi gasar ƙarshe, kuma a cikinsu ne za mu zaɓi waɗanda za su yi nasara, su karɓi prizes ɗin da muka ware. To zan yi amfani da wannan dama in miƙa godiya na musamman ga waɗanda suka halarci wannan taro, suka zauna, suka yi haƙuri, suka daure, suka jure duk da nasu. Na ga kusan kowa da kowa ya ji daɗin abin da aka nuna yau. Sai in ce Allah ya ba masu yin gasa sa'a, kuma Allah ya ba mu haƙuri da jurewa na zama domin mu tantance. Allah ya mana jagora. Sai sati na saman Allah ya kai.
Al'umma, ku taho ku ji baituka na riko akan wata santa mai haɓaka al'umma, sirrin na riko, tare da taimakawa matasa masu fikira na haƙo, wadda Baba Masari shi ya zame mata garkuwa a ƙasa.
To madalla, matasa, ƙalubale ne wannan gare ku. Kun ga dai yadda matasa suka jajirce, suke ƙoƙarin Yin abubuwan da ya dace na ƙirƙire-ƙirƙire. Da wannan muke fatan dukkanin matasa a duk inda suke za su jajirce su rinka yin ƙoƙarin ƙirƙire-ƙirƙire na ƙere-ƙeren abubuwa, wanda wa'annan abubuwan zai zama masu jari kuma su dogara da kansu, wanda da shi ne za a rage zaman banza, don kar mutum ya yi karatu ya ce wai lalle ilaihin sai ya samu aikin yi. Kuma kuna ganin daga cikin wa'annan matasa wa'anda suke gwada hazaƙa su da fikira, mafiya yawancinsu wasu ma ba su taɓa yin karatu dangane da abin da suke gwada hazaƙa su ba na ƙirƙire-ƙirƙire a wannan wuri. Muna fatan Allah ya ƙara sa mana ƙwarin gwiwa da kuma ƙarfin zuciya na yin abubuwa wanda za mu dogara da kanmu. Masu kallon mu, iyakacin abin da ya sauka kenan a cikin wannan shiri na Ƙwarya a Ragaya na wannan satin. A madadin kafatanin dukkanin ma'aikatan da suke faɗi tashi wajen ganin cewa shirin ya kammala gare ku na gidan rediyo da talabijin na Bakandamiya, ni jagoran shirin a ko da yaushe Sani Sa'idu Farfaru nake cewa bisala.